Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan majalisi namu na fannin ta'amul baina zawjaini. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwa mu duniya, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Ci gaba da karatu cikin littafin fannin ta'amul bayanan zaujaini na Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi rahmatullahi alaihi. Malam ya ce akthir as-sana'a alaiha, akthir sana'a alaiha, ka yawaita yaba wa matarka. Wato shi yabo wani abu ne wanda yake da gayar mahimmanci kuma yake da tasiri a cikin zuciya, kuma yake sa mutum idan ya yi ƙaramin abu ya zo ya yi babban shi, ya yi na gaba da shi saboda yabawa. Wannan kalma ko wannan unwani da malam ya buɗe wannan babi da shi, gaskiya unwani ne wanda kowa na son shi. To amma mata fa sun fi son wannan ɓangare na yabawa, kuma yana da kyau mu dage mu ji wannan karatu, mu yi amfani da shi a cikin gidajenmu. Za mu sami wato wani irin tagomashi, za mu samu wani irin farin ciki da walwala da ci gaba na zamantakewa tare da iyalanmu. Yanzu idan kai wanka ka fito, sai wani abokinka ya ce, "Kai, tubarakallah, masha Allah, gaskiya wannan shiga wane ta yi." A zuciyarka za ka ji ta cika fal da farin ciki. Zuciyarka za ka ji ta zamanto gobe Allah ya sa ma ka yi wacce tafi wannan shiga ɗin. A mazauninsa na namiji kenan, wanda ba ma mace ba kenan, ya yaba maka bisa abin da ka yi. Ka wane, gaskiya abin da ka yi ɗin nan yau gaskiya ya ƙara sanya min ƙaunarka. Gaskiya Allah ya saka maka da alkhairi. Za ka ji ƙarfin gwiwa, za ka ji wani irin nishaɗi. Gobe inda irin wannan abin zai taso, za ka ninka ne fiye da wannan, saboda tasirin yabo, saboda tasirin yabawa. To daɗa ballantane ya mace, ya zamanto mijinta ya yaba mata, gaskiya za ta ji daɗi, kuma inda kuskuren da ta yi za ta yi ƙoƙarin gyara wannan kuskuren. Idan kuma ta yi daidai, za ta yi ƙoƙari ta riƙe wannan formula, wato hanyoyin da ta bi ta samar da wannan yabawan, za ta riƙe shi da kyau don ka ci gaba da yaba mata. Amma dai abin damuwa, maza gaskiya da yawa sun yi baya a wannan ɓangare na yabawa iyalansu. Wani abin iyalan ne suke daurewa su cije su yi amfani da dukiyarsu, amma sai ka ga namijin ko ya kula, ko ya kula. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wani abin mata takan yi shi Ba don mijinta ya cancanta ba, sai dai don tana neman yardar mijin. Abin da nake nufi cancanta, shi bai damu da wannan ɓangaren ba, amma tana yi ne don ta ga ta ja hankalinsa, amma sai ka ga ya yi biris, ya yi ko kula da wannan ɓangaren. Yanzu da yawa daga cikin ma'aurata, in ba yaran ma'aurata ba, in ba kuma wasu kaɗan daga cikin waɗanda suka daɗe cikin aure kuma suke da walwala ba, sai ka ga mutum baya siyan ɗan kunne wa matarsa. Eh, to amma idan ta sa ba zai yaba ba, baya biyan kuɗin kitso. Hasali ma idan ta tuɓe kanta saboda ya ga kitson da ta yi sabo, saboda ya farin ciki, sai ya kau da kai. In ta matsa da buɗewan ma ya ce wai za ta jawo musu aljanu cikin ɗaki, wai hakan ba daidai ba ne. In yana cin abinci sai ya ce mata wai za ta sa shi amai in ya ga gashi. To kaga wannan duka ba daidai ba ne. Idan mata ta sha ado saboda shekarunta sun ɗan ja, wataƙila sun ɗan daɗe tare da mijin, wasu ya ce wai meye haka take yi na yara, za ta dawo yarinya ne? Kina nufin za ki dawo yarinya ne? Ido ya mutu ne kwalli a ce zai tayar da shi? To kaga wannan duka sace gwiwa ne, duka wannan naƙasa ta ne, mai da ita baya ne. To duk irin waɗannan abubuwa da muke yi ba daidai ba ne. Ka zo ka ga sabon gado an shimfiɗa maka, kai ba kai ka siya ba, wataƙila kuma ko da ma dai na da ne dai an shimfiɗa don ka gani ka ji daɗi. Illa iyaka kawai ka haye kan gado, ba za ka ce zanin gadon nan ya yi kyau ko gyaran gadon nan ya yi kyau, gaskiya yau na zama ango a wannan ɗakin. Sai mutum ya gum, babu ba yabawa. Mata za ta dage ta tsantsara maka abinci, wani idan ya shawo shayinsa ma ko kula abincin nata bai yi ba. Ai mata za ta yi farin ciki ko ka ƙoshi, in ka zo ka buɗe abincin da ta yi, ka yi loma biyu ko uku, ka ce gaskiya da na sani da ban je wajen waliman nan ba, ashe ga walima a gida. Eh, ai wannan abincin da ba dan laifin ma abokina wane ne yayi ya kai ni na je na ci shirme, ashe ga abinci a nan. Eh, gobe da safe za a yi min amfani da shi ko makamantan irin wannan magana, wanda za ta ji daɗi, za ta yi farin ciki duk da loma ɗaya kai ko biyu. Kuma ko da bai gamsar da kai ba, ka nuna farin cikinka, ka nuna lallai ta yi abin da ya kamata. Eh, wataƙila in tana da gyara sai ka ambata mata gyaran. Inda ba dan ɗan yaji ya yi yawa ba, gobe ki ɗan rage hannu maganar yajin nan. Za ta ce to ka yi haƙuri, gobe kuma za ta yi ƙoƙarin gyarawa. An share ɗaki loyi-loyi, ya sha turare, kai ba kai ka sai turaren ba. Yanzu da za a tsare maza guda nawa ne suke sayan wani turaren ɗaki? Mutum nawa? Sai ka ga babu, sai jifa-jifa. Ballantane turaren jiki, ballantane wasu abubuwa da mutum zai ji a jikin matarsa na musamman ya yaba mata, malam sai ka ji shiru, ba yabawa ba komai. Hatta banɗaki idan ta gyara ya kamata ka yaba mata. Hatta hularka idan ta ajiye a guri mai kyau, ba ni hulata ta ɗauko, eh, ko kayanka ta wanke, ko wanda za a wanke masa kaya ma sai ya dinga wani yamutse fuska. Juyi gwiwar rigan ma bai fita ba. Wannan wankin ma me amfaninsa? Kawai ba ta sabulu kawai. Wannan ba za ta ji ƙarfin gwiwa ba. Gobe sai ka nemi a yi ma irin wannan ɗin ma a ƙi, saboda baka yaba ba. Saboda haka jama'a mu yi ƙoƙari mu dinga yabawa. Bayan yabawan kuma ya zamanto muna yin abin da ya kamata Na kyautatawa ko da da baki ne. Eh, ko da da baki ne, kai wannan kitso gaskiya alhamdulillah. Wace makitsiya ce ta yi wannan? Eh, nawa kika ba ta? 500. Ina ma ina da kuɗi in ba da 2,000. Allah bai sa na yi ciniki ba, amma dai Allah ya kawo kasuwa. Ta ce ka bar shi kawai. Eh, na riga na biya ba wani. Eh, to kaga ai ka yaba da baki ka kuma yi wani buri wanda wata rana kuma za ta ga cewa ka bayar da wannan abin da ka ambata. Saboda haka a nan wajen muna ana ganin wallanmu sosai, a nan wajen muna cin baya sosai wajen yin abin da ya dace mu yi a cikin gidajenmu. Kakan ga yarinya an yi mata wanka, ta ɗan fito ƙofar gida shekara 7 ko 8, ka ce gaskiya wannan ado ya miki kyau, sai kaga ta yi murmushi ta ce baba na gode. Eh, baba na gode, saboda ta ji daɗin kalmomin da ka faɗa. To amma yanzu rabonka da ka yaba wa matarka ta yi ado kwana nawa, ko wata nawa, ko shekara nawa, wannan ba daidai ba ne. Shi malam cewa ya ce akthir, ka yawaita. Abu ne mai fa'idan gaske, ka yawaita ba ɗaya ba ba biyu ba, kullum. Kuma ka zama kana da sabon salon yabawa iri daban-daban. Wannan yakan sa mata ta ji ƙarfi, kuma ka samu abin da kuɗinka ma ba zai samar maka ba. Za ka samu soyayyarta, za ka samu ƙaunarta, za ka samu kuma ƙarin yin wannan abin domin ranka ya farin ciki. Allah ka sa mu zamanto masu kulawa, masu yin abin da ya dace dangane da waɗannan iyalai namu. Malam ya ce annisa'u, su mata da ka gani, dan dai kawai yana magana akan matan ne, amma da ba da haka ba kawai zai ce annasu. Eh, amma tun da ya ce annisa'u ɗin, to mu ɗauka a mazauninmu na wannan ɓangare na littafi, dama ɓangaren farko yana magana ne akan abin da ya wajaba dangane da mu mazaje dangane da matanmu, kafin ya zo nasu wanda su ma ya wajaba su yi mana. To shi yasa ya kira ɓangare da ya ce annisa'u, su mata, yuhibbna athana'a, mata suna da yawan son yabo. Shi yasa kaga ko wajen addu'ar mutuwa muke yaba wa Ubangiji, alhamdulillahi alladhi amata wa ahya walhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta lahu al-azmatu wal kibriya'u, sai was sana'u. Yabo Allah shi kanshi. Annabi yakan ce manzon Allah, Allah ina yaba maka kaman yanda ka yaba wa kanka da kanka. Saboda haka yabo abu ne wanda yake mai kyau, abu ne wanda in ka yi shi yana ƙarfafa gwiwa, duk da cewa Allah ya wadata daga yabonmu, ko mi ko kar mi, duka shi ɗaya ne a wajen Ubangiji, amma tunda shi ya yabi kanshi da kanshi kafin ma mutane su yaba masa, ya gode wa kanshi da kanshi kafin ma halittunsa su gode mishi. Saboda haka fa balik, ka kai matuƙa, ya kai wannan bawan Allah, ya kai wannan miji da Allah ya haɗa ka zama da matarka, ka kai matuƙa fi wasfi jimali zaujatika, wajen siffanta kyan matarka. Kar ka dinga siffanta ta da siffofi na muzantawa ko na cin mutunci ko na walaƙanci ko na tozarci ko kuma kiranta da sunan da bai dace ba. Duka akan samu mutane wani baya kiran matarsa da suna na yabo, sai suna na aibantawa, ke, ba zai taɓa kiranta da wani suna, ko da da sunanta ne da aka santa da shi ba zai kira ta da shi ba, sai dai ya kira ta da sunan ke. Wai idan suna zaman lafiya kenan. Idan kuma ta ɗan masa kuskure, to wannan kam ai zaginta zai yi wajen kiran, ke jaka, ke shashasha, ke sakarya, ke doluwa, ke wacce baki san ciwon kanki ba. Duka wannan mu daina shi, ba daidai ba ne. Wa mahasini, haka dinga faɗan kyan da Allah ya mata. Alhamdulillahi, Allah ya bani mata da ta dace da ni, gaskiya na gode wa Allah ya miki ƙirar da nake so.
Za ta ji daɗi, za ta yi alfahari, za ta ɗauka cewa ita sarauniya ce, dama kuma sarauniya ce a wajenka, tunda kai ka zaɓo ta cikin mata ka aure ta. Ya ce wa rau'ati thiyabiha, ka dinga yin bayani akan kyan tufafinta. Gaskiya duk ranar da kika sa atamfa sai na ga kamar leshi ma a baya yake. Ranar da ta sa leshi ka ce, a ashe atamfan ma bata kai leshin ba ma. Ko kuma wannan doguwar riga, kai doguwar riga, ke komai ma yana amsa ki ba. Komai kika sa yana yi miki kyau. To wannan namiji ya ce bari ya dinga yi wa matarsa irin wannan, sai ya ga kaman ya ci baya, sai ya ga kaman ba shi da aiki ne, ko kuma a'a shi har yanzu yaro ƙarami ne. Kai yaro ne ƙarami mana wajen matarka. Eh, ita kullun soyayya ba ta tsufa, masu ita ne suke yin tsufa. Saboda haka ka dinga farfaɗo da soyayyarka ta hanyar wannan ɗaurin ɗan kwalin ya miki kyau, wannan abaya ta miki kyau, Allah ya kawo kuɗi na siya miki, wannan hijabi ya miki kyau, wannan kaza, duka akwai buƙatan wannan. Wa tansiqi alwaniha, da kuma yanda launin ta yake, ko launin da ta shafa a fuskarta ya dace. Eh, ta shafa katambiri, ka wasa katambirin nan da kyau, wato ta shafa hoda ko fankeke, wannan duk sunaye ne da matasa ba su san su ba, fankeke da makamantan irin waɗannan, dan ta ƙayatar da kai. Ko da bai mata kyau ba, ka ce ya yi kyau, gimbiya ta gaskiya ya yi kyau. Eh, za ta ji daɗi. In akwai gyara za ta karɓi gyaran cikin sauƙi. In akwai gyara za ka ce to amma ɗan nan ya ɗan yi yawa kaɗan, gobe sai ki ɗan rage shi. To kaga ya fi kawai ka ce don Allah jibe ta kamar wata ‘yar bebi, don Allah ji samodara, don Allah wannan kwai samodara, don Allah ta sha gabana. Mutum sai gaya mata shi wata tashi a gaban shi. Eh, fa inna haza huwa al-kadhibul halal, ko da ba ta yi kyau ba, ka shirga ga mata wannan ƙaryan. Wannan ƙaryan malam ya ce halal ne, wannan ƙarya ce ta halaliya, shari'a ta yarda da wannan ƙaryar. Ka zuga matarka, ka nuna mata lallai wato tana burge ka. To abin mamaki ma da abin haushi ma da abin baƙin ciki, wata za ta zo ta biya wa mijinta buƙata, amma sai ka ji yana tsuka yana tsaki, ba yabawa ba jinjinawa, babu cewa kai har yanzu fa kina nan a amarya fa. Eh, ni in dai ba wani ikon Allah ba, ai shikenan. In ma mai mata biyu ne ce, shi yasa nake son dawowa ɗakin nan, ɗakin nan yana da sha'awar dawowan shi. Kaga duk irin waɗannan ƙarya tana da kyau saboda ka ƙara mata ƙarfin gwiwa saboda a zauna lafiya. Qalat Ummu Kulsum radiyallahu anha, Ummu Kulsum ta ce, walam asma'ahu yurakhis, ban taɓa jin manzon Allah yana yin sauƙi ba tunda nake da manzon Allah, ban taɓa jin shi manzon Allah yana yin sauƙi ba fi shay'in mimma yaqulu nas, daga maganganun mutane. In dai kai ƙarya, annabi baya sauƙi, sai ya caccake ka, sai kuma ya nuna mana ƙarya fa mugun abu ne, yin ƙarya abu ne mara kyau. Illa fi salasin, amma ta ce ta yi sauƙi, ya yi sauƙi a kan abubuwa guda uku a yi ƙarya a kansu, wannan babu laifi, abu ne mai kyau. Ta ni alharb, tana nufin yaƙi, cewa ya halatta a yi ƙarya mai ƙarfin mamaki wajen yin yaƙi. Ka je cikin arna ka ba su tsoro da wata ƙarya ta musamman wacce za su zaci musulmai sun yi wani shiri za su gama da su, watakila ma ya sa su bar garin, watakila ma ya sa su bar anguwar, watakila ya sa su shiga tetayinsu. Irin wannan ƙarya tana da gayar mahimmanci, kuma annabi ya yi sauƙi ya ce Allah ya yafe ta, domin a shi kanshi yaƙin ma ɗan yaudara ne. Alharbu kudu'atun, yaƙi yana buƙatan ya zamanto akwai yaudara a cikinsa, saboda cin galaba akan abokin gaba. Wani idan ka yi masa ƙarya sai ku yi galaba, wani idan ka yaudare shi sai ka yi galaba a kan shi. Ta ce to a nan kam na ji yana yin sauƙi. Abu na biyu, wa islahi bainan nas, wal islahi bainan nas. Na ji manzon Allah yana yin sauƙi, yana yin ce mana babu damuwa dangane da yin ƙarya don sulhunta mutane. Ka yi ƙarya ka sulhunta mutane, wannan abu ne mai kyau, domin ƙaryar taka menene manufar ta? Jawo alkhairi. Ƙaryar da za ta jawo alkhairi irin ta sulhunta miji da mata, irin ta sulhunta aboki da aboki, irin ta sulhunta abubuwa daban-daban dai tsakanin mutane, wannan abu ne mai matuƙar kyau, babu laifi, annabi ya yi sauƙi a wannan. Bayan wannan kuma wa hadisin rajul mar'atahu, sannan kuma da hiran miji ga matarsa, an yi sauƙi ya mata ƙarya don ya ziga ta, an yi sauƙi ya mata ƙarya don ya nuna mahimmancin abin da ya siya mata, an yi sauƙi ya mata ƙarya don ya jawo hankalinta ta zamanto tana kusa da shi. Gaskiya ni babu abin da zan ce wa Allah sai in gode masa da ya bani ke, domin Allah bai yi ba kaman ki har yanzu a idona ban taɓa gani ba, kuma ba na fata ma na ga mai kama da ke. Kaga dai duk wannan ai abu ne mai ƙarfi, mai kuma dai nuna ta kai matuƙa wajen abin nan. Amma ina nadamar aurenki. Aurenki ƙaddara ne. To dama wane ne ba ƙaddaran ba ne ne? Da kar da Allah kar ka dinga karyawa matarka zuciya da wannan. Wata ta 'ya'yan da ta haifa ma kushe su yake. Waɗannan 'ya'yan da su ba gwanda ba su ba ma. Ne yara daga ciwo sai ciwo. To kaga bai yi ba. Ka dinga ƙarfafa ta, kana nuna lallai. To haka nan hadisul mar'a zawjiha. Annabi ya yi sauƙi mata ita ma ta maka ƙarya dan ku samu zaman lafiya. Gaskiya cikin maza babu kamanka. Shi yasa ba na ɗaga ido na kalli kowanne namiji har na je anguwa na dawo. Haka ne gimbiya ta ce ai yanda abin yake kenan. Shi yasa kai na a ƙasan na fita, ba na kallon kowa sai kai, domin ni a gani na babu wani sauran ɗa namijin ba kai ba, ko mutuwa kai ba aure zan yi ba. Ina fatan ma na riga ka mutuwa. Duka waɗannan hira ne na jawo hankali. Wannan an yi mana sauƙi, babu laifi. Mata ta jawo hankalin mijinta da abin da yake zai zamanto ya ƙara soyayya. To kun ga kenan yabawa ya shiga nan, ka yaba mata sosai, ka yawaita yaba mata. Yanzu matan nan namu da suke ta ɗawainiya da mu a wannan zamani da hannunmu bai cuɗi bayanmu ba, to amma sai ka samu babu yabo. Za ka samu kuɗin cefanenka bai kai ba, amma an yi abinci. Kai ma har ka samu, ‘ya'yanka sun samu, amma sai ka rufe bakinka gum, ba cewa wancan Allah ya saka miki da alkhairi. Gaskiya ina roƙon Allah ya mun arzikin da zan saka miki da abin da kike yi min. Allah ya bani kuɗi ya zamanto na kai ki aikin haji. Allah ya bani kuɗi ne miki kaza. Yanzu cefanen nan da kike yi, cikon cefane, ni na san ba ma zan iya biya ba ma kawai. Allah dai kawai shi zai baki aljanna, shi yasa ya zaɓa min ke. To amma ba mai faɗan haka, sai dai ka ci ka siɗe hannu. Idan ta ce akwai bashi da take bin ka, ya ce ba tare muka ci ba? Ba tare muka ci ba? Magana banza kawai, magana wofi. Za ki ce min wani To in tare kuka ci, haƙƙinta ne aka ce maka? Haƙƙin matarka ne ta siya ma magi? Haƙƙin matarka ne ta siya maka ashana? Haƙƙin matarka ne ta siya maka gawayi? Haƙƙin matarka ne ta siya maka kukan miya? Haƙƙi, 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 haƙƙi da matanmu suke yi, amma ba mai yabawa a cikinku? Ba mai yi mata jinjina ya nuna ya gode, ya nuna ko bashin nema arziki ne. Eh, wance gaskiya Allah ya saka miki da alkhairi. Ka san wata za ta ce maka a'a, magana ne na bashi, ka ce a'a, Allah ya saka miki da alheri, in fita waje manance a bani bashin. In da baki bani ba, ba asiri na ya toni ba. Allah ya saka miki da alheri, a ci gaba da rubutawa. Zan biya, ba wai haushi zaka ji ba. Ce to na fasa, Allah ya saka miki da alherin. Eh, wani idan ta ce a'a, magana ne na bashi, yau kuɗi na gaga ya kai 7,350. Eh, shi ne ma nake cewa Allah ya saka da alheri, na fasa, Allah ya saka da alheri. A ga ce ai bashin ma arziki ne. Yanzu malam kana iya tambayar mutum 10 rancen 1,000 ba za ka samu ba. Amma matarka ta ranta ma 1,000, 2,000, wani abun ma an koro yara a makaranta ta je ta warware matsala. Ko ka yi godiya, yau fa an koro yaran nan, to ya aka yi? Ai na je na ba da haƙuri, to Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da alheri, Allah ya bani abin da zan je na warware wannan. Wani ko sauraron ta zai, yau fa an koro yara a makaranta, su suka jiyo. Malamai marasa haƙuri kawai. Ke ma ke kika biye musu, da yaran ba su zauna ba? Wannan haka zai faɗa a shashancinsa, a shirmansa, da rashin sanin ya kamatansa, wannan duka ba daidai ba ne. Kana rajulun yubaligu fi wasfi jamal wa mahasini zaujati. Kana rajulun, wani mutum ya kasance, yubaligu, yana kaiwa matuƙa, yana kaiwa makura sosai, fi wasfi jamal, wajen siffanta kyau, wa mahasin, da tsananin kyau na zaujati, na matarsa. Faƙalar lahu, ita kanta matar ta ji yanda yake koɗa ta, yanda yake zuga ta, sai matar nan ta ce naka tubalik, eh, wato kai ka kai matuƙa fa. Eh, ni wani abun ma an ka faɗa ni na san ba ni da shi, ka kai matuƙa wajen ziga ni, wajen yaba mun. Li'anna jarati, lalle makwabciyata, wato ko jarati, lalle makwabtana, ya raunani imra'atun adiya, su suna gani na mata ce kawai ordinary, ba wata mata ce mai kyau ba, ni ba mai kaza ba ce, ba mai kaza ba ce. Fakale ce li'annahunna yarawnaki bi ainin ghayr aini allati tuhibbuki. Kace su suna ganin ki ba da irin idona da yake son ki suke kallon ki ba. Kuma wannan shine gaskiyar magana. Kowanne mutum yana kallon matarsa da ido ne na cewa ta fi kowa. Eh, inda ba don haka ba, in ka fito da matarka wani ya kalla tofar da yawu zai yi. Ce me za ka yi da wannan kuma? Shi ma da zai fito da tashin tofar da yawu za ka yi. Saboda kowa yana kallon matarsa da ido ne na soyayya, idon da Allah ya keɓance ya sa kake farin ciki idan ka kalli wannan mata, shi ya sa Allah ya baka ita. Saboda haka ba maganan makwabta, ba maganan mutane cikin maganan kyan matarka ko cikin menene abin sha'awa na matarka, ba ruwanka da wannan. Kai ka kalle ta da ido na soyayya, ido na ƙauna. Wannan wajibi ne akan kowa ya zamanto ya kalli matarsa da irin wannan kallo, ita ma ta kalle sa, ta kalle shi da irin wannan kallo, ko ta kalle sa. Hausar yara kenan ko? Eh, ta kalle shi da eh, ta kaga dai suna nema su ci ƙarfin mu fa yara kenan. Eh, nagaya kenan, ‘yan nagaya. To wannan ka duba yanda ya wani irin Husnul takhallus. Wannan shine Laraba suke ce masa husnul takhallus. Kyakkyawan fita daga wani abu mai sarƙaƙiya. Abu ne ya zo a sarƙaƙe, amma idan kana da husnul takhallus sai ka zare kanka daga wannan abun, ka zare mutum daga wannan abun ba tare da ya gano bakin zaren ba, ba tare da an samu wata matsala ba. Kai kana ta cewa ni kyakkyawa ce, ni mai kaza ce, maƙwabtana kuma su ba sa ganin haka. Ce idonsu daban a kanki, idona daban a kanki. Ni na auro ki, ni na ajiye ki, ni nake ƙaunarki, saboda haka ni kin yi min daidai, kuma duk abin da na faɗa ɗin nan gaskiya ne. To kaga inda ba da haka ba, maƙwabta shi yana tukawa, maƙwabta fa suna warwarewa. Shi yana tukawa, maƙwabta suna warwarewa. Saboda haka ka lura da wannan, ita mata tana sauraron mutane daban-daban, amma sauraron ka a mazauninka na jagoranta, a mazauninka na mijinta, sauraron da take maka yafi yawa, yafi kuma jan hankali. Allah ya sa mu dace. Ga wani labari har ila yau. Tazawwaja rajulun bimra'atin jamila. Wani mutum ya auri mata kyakkyawa. Gaira anna uzunaha kanat kabira, sai dai tana da babban kunne. Komai nata ya ji, amma kunnenta in dai zaka kalli wajen kunnenta za ta maka muni, amma komai nata ya ji, kyakkyawa ce. Fakana jaratuha, makwabciyarta, ta hasuduha ala jamaliha. To sai makwabciyarta tana mata hasada bisa kyanta, bisa kyan da Allah ya mata. Tana cewa komai dai hasken mata, mu alhamdulillah kunnen mu ba kamar na zomo ba. Da gaga hasada ne. To sai ta shiga ɗaki da ta kuka. Ya ce wato ayyiruha bi kibr uzniha. Tana aibanta ta saboda tana da babban kunne. To shikenan wannan mata kuwa fashakatil mar'a li zawjiha, sai ta kai ƙara ga mijinta, ita mai babban kunnen. Ta kai ƙara, faƙalar rajul, mutumin nan dan ya ceto matarsa daga wannan baƙin ciki da ake tunkuɗa mata, daga wannan damuwa daga ake tura mata. Ka san in kai ne ko ni ne da ba mu san irin wannan karatu ba, ce to menene, sai ki haƙuri, halittan Allah ne. Dan babban kunne, kina da babban kunne, ya za a yi? To kaga ta kawo kuka gidan mutuwa kenan. Amma malam sai mijinta ya cece ta. Faqala rajulu yusni ala zawjatihi, sai mijinta ya gaya mata yana mai yaba mata, munkiran ma biha min aibin, yana son ya nuna wannan aibin kunne da take da shi ba komai ba ne. Ya ce yajibu alayki ya zawjati an tafrahi bizalika. Matata, to ki murna da babban kunne da Allah ya baki. Na yi murna kuma ana aibanta ni? Qalat kaifa afrahu bi kibr uznayya, ya zan yi farin ciki da girman kunne da Allah ya bani? Kala ya ce li'anal hukama qalu, domin malamai sun ce man dalat uzunuhu dala umruhu, wanda duk yake da dogon kunne to shekarunsa za su yi yawa a rayuwa. Baƙin ciki take miki, Allah zai miki tsawon rai. Za ta yi dariya ko ba za ta yi dariya ba? Haka ne. Saboda haka ka zama kana lallashin matarka ta hanyar ƙirƙiran abu, ko da ba hukama'u ne suka faɗi wannan ba, za ta ji daɗi kuma an magance wannan damuwa ɗin.
To wani ba ruwan shi, idan matarsa ta kawo masa damuwar mutanen gida, ba zai yi biris, ko ya ga tana cika tana batsewa sai ya ƙara mata baƙin ciki, ya fita cika ya fita batsewa. Wataƙila an gaya mata wani abin da kai ne za ka magance shi, maganarka za ta warware ma wannan matsala, kawai sai ka dake abinka, ka ƙi kula wannan ɓangaren, wanda wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Safiya tana ta kuka, ya ce menene ya faru? Ta ce ai Aisha ce ta ce mata ita ‘yar Yahudawa ce, ita jikar Yahudawa ne. Na ce share hawayenki, Aishan me? Ke da kike da asali, babanki annabin Allah, babbanki annabin Allah, kaza kaza kaza, sai ta hau dariya kawai. Kamar mutum ya auri mata ce da ta tuba, matansa su kuntata mata, tubabbiya kawai. Ya ainihin ki ba Bahaushiya ba ce, me za ki gaya mana? Sai dai ta kuka ta ɗauka wani abu ne, to da ta zo ka gwasale su, sai to me za su gaya miki? Allah yake so su ko ba inda Allah ya ce yana son su, inna Allah yuhibbu tawwabina. Ke da Allah yake son ki ma, ni ma ina ma ni ne Allah yake so na kamar yadda yake son ki. An kashe wannan magana, ita ma ta samu abin da za ta maida musu martani. To sai dai ki haƙuri dan tuba da ke tuba biya ce. Da ka gani, fa haza dalilun ala duli umriki, wannan kunnan naki hujja ne mai ƙarfi da yake nuna lalle rayuwarki fa za ta yi tsayi nan gaba. Allah zai sanya wa rayuwarki albarka kuma rayuwarki za ta yi tsayi. Duka irin waɗannan dabarbaru ne na zaman aure wanda baka wuce su ba, har yanzu za ka iya shigar da su cikin gidanka kuma ka samu wani abin da baka zaton za ka samu, ka samu farin cikin da baka zaton za ka samu. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir cikin karantarwarsa, Allah ya ƙara masa lafiya, yakan ce ku dinga yi wa iyalinku kyauta, za ku yi mamaki. Za ku yi mamakin yadda kyauta take haifar da alkhairi tsakanin miji da mata. Idan mutum ya je ya gwada shekara aru-aru, ka daɗe baka ba wa matarka kyautar 2,000 ba, in ka ba ta kyauta ta duk ko da tana bin ka bashin 50,000 ba, ce ga wannan, ta ce saura 40,000, da ce a 50 tana nan aka, wannan kyauta ne. Wannan yau ranar Ashura ne, kyauta ne. Wato irin farin cikin da za ta yi karkato na, irin jin daɗin da za ta yi karkato na. Dama kuma hadisin Annabi ya tabbatar da wannan, tahadu tahabu, ku ba da kyauta soyayya za ta yi ƙarfi a tsakaninku. Saboda haka wannan magana da ake faɗa a nan, ka samu ijabiya na matarka ka dinga ambatawa, ka kau da kai daga salbu ɗinta. In an ce ijabiya, guraren da take yin abubuwa masu kyau ka dinga yaba mata. Salbu ɗin za ka ga tana ragewa, tana ragewa, tana ragewa, wata ran ma sai ka nemi mummunan abun kuma ka rasa. Saboda amma kullum ya zamanto kai gefen zargi, kai dai kullum a zargi kake, kullum a aibantawa kake yi. Yau matarka ta maka tuwo shekara guda ba ranar da ka yaba, kai wani irin mutum ne wannan? Ana maka wanki ma wata har haɗawa take da wankin ka ta yi, amma duka kin wanke kayan nan ne? Ce na wanke na goge. To in gani, Allah ya sa ba jika jikan nan naki ciki kan mu ba. Allah ya sa ba jika jika ta inda da ba ta wanke ba ba. Hakkinta ne? Ai ba hakkinta ba ne. Ko jika jikan da ta yi sai ka yaba mata ka ce Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai dai kin san mu maza kwalar riga ce take ba da wahala. In kika ɗan ƙara ɗan ɓata lokaci, Allah dai ya miki albarka. To gobe sai kaga ta fi ta jiya kyau.
Ana nan ana nan ma sai ta ƙware, ta san gurare daban-daban da za ta diddirje su, kaya ya fito lahiya galau. To amma ka gwasale ta, saboda haka ba za ta taɓa yi ba. Allah ya sa mu gyara. Hatta suna wannan da za ka kira matarka da shi, kamar yadda za mu zo babi na nan gaba, yana da daraja, yana sa matarka ta ji daɗi, ta yi farin ciki. Uwar gida na da ba wata uwar gida sai ita a gidan nan. In ka je wajen amarya kuma ka ce ga amarya wace kaza kaza kaza, ga kaza, to wannan duk yana sa abin na ma ba gimbiya, ba uwar gida, babu kaza nawa, ba ma ka jingina ta gare ka kwata kwata. Wannan duka ba yabawa ba ne, yana da kyau mu gyara wannan. A ƙarshe mala ya ce ƙala ahadul hukama, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu hikiman zamantakewa na rayuwa yake cewa imdahil ashiya aljamila fimra'atika, ka nemi abubuwa masu kyau tattare da matarka kai ta yaba mata, abubuwan da suke burge ka ka yaba mata. Tuslihu ma biha min uyubin, duk abin da take da shi na aibu. Gaskiya brush ɗin nan da kike yi, haƙwaranki suna ɗaukan hankali na kaman me. Ta ji baka ambaci ƙafarta ba, to wataƙila da kaushi ne a ƙafar, za ta yi ƙoƙarin goge ƙafar ko ta dinga yi mata lalle. Ka ce gaskiya lallen nan yayi, kaza yayi, kaza yayi. Duk gurin da ta ji baka ambace shi ba, to ta san akwai gyara ne, za ta ɗauki matakin gyara. Saboda haka mata abin da take so ka ambata mata gurare masu kyau, wanda ba su da kyan kai gum. Ana nan ana nan tana gyarawa tana gyarawa, sai ka ga gaba ɗaya ta dawo daidai wa daida. Li'anna tuhibbu thana'aka alaiha fi kulli shay. Mata tana neman yabanka akan komai ba, akan komai. Saboda haka wannan gaba ce, nukɗa ce mai matuƙar muhimmanci wanda mu maza gaskiya muke yin watsi da ita, wanda hakan ba daidai ba ne. Ko kunu mata ta dama ka ce shi yasa nake son shan kununki, kunun nan yayi, dan dai hannunki ya ɗan zarce ne, tsamiya ta yi yawa. Gobe ba za a sa tsamiyar ba, ko ba haka ba? Amma wannan aikin banza, kuɗi na kawai ya dama tunda na san ke muguwa ce. Na san sai kin yi min haramiyan kunun nan, kin san ina da ulcer ai. Ba haka ake. Za ka kurɓa ka ce ka Allah ya saka da alkhairi, kunu yayi, sai dai mu masu ulcer ba irin namu ba. Ta ce dan Allah minti 5 bari a dama ma wani, ba an wuce wajen ba. To kayi zage-zage, ba abin da zai haifar sai ɗa mara ido. Kayi maganganu marasa kyau, sai ba abin da zai haifar sai ɗa mara ido. Wance Allah ya dawo da ke daga anguwa lafiya, na gode wa Allah, na yi farin ciki. Sai dai kawai ɗan latti da kika yi saboda yara, kin san yara su ba su haƙuri da yunwa, kuma ba na son na ga yara na sana abin nan. To wallahi gobe ba sai ka yi maganan kar ta daɗe ba, za ta kirdadi dawowa fiye da na. Amma ka zo kawai kana ta huci, kana ta hura hanci, baka wani bayani, wannan ba daidai ba ne. As-sana, yabo abu ne wanda yake mai kyau, wanda yana haifar da ɗa mai ido a gida. Allah kuma ka ba mu ikon yi, ka ba mu dauriyar yi, domin sai an daure. Kana ganin abu maganganun nan a makaranta kamar masu sauƙi, sai ka zo aikatawa sai ya gagare ka. Sai ka zo aikatawa sai ka ga to me ma za ka kar ma ta yi, kar Allah ma ya sa ta yi mana. To ka ga ba haka ba ne. Zamantakewa wani abu ne wanda shi ne ɓangaren da ya rage mani a Najeriya nan tamu. Waɗanda suke kallo na a ƙasashen waje, mu yanzu a Najeriya abin da ya rage mana kenan, domin wajen wahala ne. Duk inda ka fita waje nema ne, kuma a samu ta hanya da ƙyar. Gurin da za ka dawo ka ɗan ji daɗi ɗin da ya rage ƙwaya ɗaya shi ne gida. To ka zauna da matarka lafiya, ka yi farin ciki da matarka, ka gamsar da ita, ta gamsar da kai, ku yi hira da juna. In ya so kuma an fita gwagwarmayan a je a yi ta gwagwarmayan.
To amma waje ba daɗi, waje zafi, gida ƙuna. To duka irin waɗannan ƙanana ƙananan abubuwa, ka san ita mata ƙanƙanin abu sai ya burge ta, ya ba ta sha'awa, ya sa ta farin ciki, wanda kai a wajenka wannan abun ba komai ba ne, amma ita tana buƙatarsa. To mu dage sosai mu ga muna yi wa iyalanmu, in Allah ya yarda za mu samu nutsuwa kuma mu samu jin daɗi. Kar ya zamanto gida ba daɗi, waje ba daɗi, wannan fa ba rayuwa ba ne. Shi yasa mutum cututtukansa ba sa lafawa, musamman na hawan jini ko na zuciya, saboda waje ana ta fafutuka ya za a yi rayuwa ta yiwu, gida kuma ana ta baƙin ciki da mata, ana jin haushinta, kaga baka da kwanciyar hankali kenan. Ya kamata wajen ka fita an yi fafutuka, an zo gida kuma litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, dan ka samu nutsuwa da matarka. Nutsuwa fa Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ka samu nutsuwa da matarka. Gimbiya yaya kaza, kai wannan ango nawa yaya kaza, kai kaza kaza, ai ta barkwance, ana jin daɗi, ana sakin juna. Ɗaure fuskar nan ba shi da wani amfani, zage-zagen nan ba shi da wani amfani, wani kumbura ana cika ana batsewa duka ba shi ba ne. Kawai ka saki jiki ka zauna da matarka lafiya, sannan abin da Allah ya baku na iyali, abin da aka samu kuma a ci ana farin ciki. Allah da ka ba mu tuwo yau muka ci mun gode. Allah ka kawo kwai da dankali da waye da waye da waye, za ta yi dariya ta yi murna, ce wannan in yana da shi zai wadata mu. Ita ma sai ta sake ta ci abincin cikin farin ciki. Amma kai kana zagin tuwo, ita tana zagin tuwo, Allah diya hadiya hana ku tuwon ma gaba ɗaya, tunda ba ku yi godiya ba, ba zai ƙara muku ba. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Kana zagin tuwo, tana zagin tuwo, to gobe tuwon ma sai ya gagara. Amma kana yaba wa tuwo, kana godiya ga Allah, sai Allah ya baku abin da ya fi tuwon ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya dora mu akan daidai. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ta'ani tana nufi tansik kuma yanda Allah ya jera mata abubuwanta. Allah ya yi hancinki mai kyau ko haƙwaranki masu kyau ko kaza, ga idonki dara-dara kamar na yan aljanna. To ka gani haka ne, Allah ya ara miki ido irin na yan aljanna. Ko da fici-fici ne, ko da fici-fici ne, ce da mun je lahira Allah ya ƙara tsara ki kuma kin ga kin fi yan matan aljanna kyau, to kaga za ta ji daɗi. Allah ya taimake mu. Na'am. Wannan magana, wannan tambayar ta yi kama da topic ɗin da muke kai a yi. Shi kullum aure ana yi ne mutum ya kalli mata ya ga ɓangaren da za su ja hankalinsa ya aure ta. Wannan ba laifi ba ne. To wani mutum ne ya je yana son zai auri wata mata, tana zuwa masa da hijabi. To ranar nan dai sai ta ce bari dai ta ɗan burge shi, tunda ta ɗan sa wani abu wanda ba hijabin ba, inda zai ɗan ga wasu ɓangarorin jikinta ba na tsaraici ba, ya dai ɗan ganta haka. To kuma da ya ganta sai Allah ya sa ya ga ba ta da abin da yake buƙata. To wannan ya yi daidai, ita ma kuma ta yi daidai. Saboda da ya aure ta a ɓoye ɗin nan, to da watakila ƙarshe a zo kuma a yi da na sani. Saboda haka ba laifi ba ne musamman mutum ya kalli mata inda shari'a ta ce ya kalla don ya jawo hankalinsa. Shi yasa annabi ma musamman yakan tura cewa a je matar da yake son ya aura, ya tura wata ta je ta ce ta duba masa ita, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, saboda yana da buƙatar waɗannan ɓangarori a jikin mata ɗin. Saboda haka yanzu shawarar da za a bashi, ai dama ba ya ba da sadaki ba ne, dama don su daidaita ne. Saboda haka zai je ko ya tura wakilansa ya ce to gaskiya ba mu daidaita ba saboda wasu dalilai. Allah ya bata na ƙwarai, ni ma ya mun canji mafi alheri. Shikenan an wuce wajen. Na? Ya ji ya tsorace?
To, ana ba shi shawarar ya sake zuwa, wataƙila a tsorace ya ganta. Na'am. Ba shakka duk abin da malam ya faɗa dangane da maza ɗin nan zai koma kuma ya faɗi na mata ɗin tare da abin da ya dace. To amma dai kafin mu je irin wannan wajen, gaskiya kamar yadda na buɗe karatun nan da cewa Allah ma yana son a yaba masa, kuma mun ji gurare daban-daban annabi yana yaba wa Allah. To kenan mu da ba kowan kowa ba mun fi cancantan a yaba mana. Ko da yaushe mijinki ya zo da cefane, ko da wanda ba kya so ne, kika ce Allah ya saka maka da alkhairi, sannu da ɗawainiya, Allah ya biya ka da gidan aljanna, wallahi zai ji daɗi, gobe kuma zai yi burin ya kawo sama da wannan. Amma idan kika kalli leda hannun nisa, kika kalli leda sheƙeƙe, kika yi masa kallon walaƙanci, ba zai ji daɗi ba. Ko kuma kika ce ni dai yau ba zan dafa abu kaza ba, kullum na gaji da dafa abu kaza. To kaga wannan ba daidai ba ne ga mata ta zama tana yin haka. Ki yaba masa kuma ki gode wa Allah, Allah zai ba shi abin da ya fi wannan. Allah ya ba mu ikon gyara. Na'am. A da ma wannan ciwo ne sosai. A menene bambancin wannan yabo da yabon kayi aiki mai kyau tsakaninka da Allah? Mutane ka nemi su yaba ma ko su ta yaba maka, yana da bambanci. Zai idan mutum an zo aiki na addini ko an zo wasu ayyuka yana yin abubuwa don a yaba masa, to ana jin tsoron wannan ladansa kenan. Saɓanin mata, dama ita ba don Allah ta yi ba, adonta ba don Allah ba ne, don wane ne? Aha, saboda haka shi ake buƙatar ya yaba mata. Sannan idan ya yaba mata ɗin kuma za ta samu lada duk da haka. Eh, abu ne mai fuska biyu. Dama an yi ne don miji ya gani, kaga an yi ibada a ɓangare guda, amma ainihin manufar don miji ne. Irin wannan baya hana mutum ya samu lada. Haka nan kai ma idan kai ta yaba maka yana ƙarfafa gwiwa, duk da cewa ko ta yaba ko bata yaba ba kana yi. To wannan yana da muhimmanci. Ɓangaren tambayarsa ta biyu ya ce, yaban nan fa da ba ma yi wa matanmu suna matuƙar jin haushi. Don wata mata har ƙara ta kawo masa cewa duk abin da ta yi wa mijinta na ado na kyautatawa baya yaba mata. To kaga wannan ba ƙaramin damuwa yake sawa a zuciyar mace ba, ba ƙaramin matsala yake haifarwa a zuciyar macen ba. Har a ƙarshe in aka yi rashin sa'a sai ta zama guzuma. An san dalili kuwa? Eh, tun tana yi yana kushewa ya ƙi kalla, tana yi ta daina ma kawai. Ta zauna kawai ga ta ga kamanta. Duk ranar da za ta je anguwa idan ta sheƙa wani ado, shi a hanya ma ba zai tare ta ya ce wannan matarsa ba ce. Amma kuma matar tashi ce. Saboda baya yabawa, baya nuna ta yi abin kirki, balle ma ta ji daɗin ci gaba da yi, har ma ta daina yi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mai tambaya na cewa yin ƙarya don ka sulhunta mutane abu ne wanda yake ya halatta, domin shi ya taɓa yi ya sulhunta ‘yan uwa. A wannan daidai ne, Allah ya baka lada, kuma a ci gaba da irin wannan ƙarya babu laifi, aba ce mai kyau. To Alhaji Sani zai rufe duk da dai saura minti 1 ne. Na'am. Mai tambaya yana tambaya ne cewa to ƙarya tsakanin saurayi da budurwa fa, mutum ya iya aron mota ya je taɗi da ita? Eh, zai iya yi in ya iya husnul takhallus. Saboda haka sai ya je a koya masa kuma yadda zai ƙwaci kanshi daga wannan. Eh, misali yana iya ce mata shi baya shan kunu, baya cin ɗumame, shayi da biredi ne. Eh, shi biredin ma sai indomi yake abin nan. To sai ya ƙoƙarin tattalin kuɗi ko da na wata guda su ci haka. Daga baya sai ya fara nuna mata kasuwa ta juya, wasu abubuwa sun juya, shi ya bata ta ci, shi kuma ya ce ta masa ɗumame, ya zai yi? Ba yanda zai yi. To kaga yana Eh, amma idan ya ce shi a America yake zama ko a London yake, to wannan yayi yawa. Amma duk irin ɗan abinci na zuwa A1 ɗin nan naku, a ɗan sissiya musu wani abubuwa, wannan babu laifi. Su kansu iyayen za ce to fa ba fa ɗorewa zai ba, kin ji ko? Eh, kar mu ji kar mu gani wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.